La taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba az-zaman. Kiyama ba za ta tsaya ba sai zamani ya kusanci juna. Fatakunu sa'atu, fatakunu sanatu kashahr, shekara ta zama kamar wata ɗaya. Wa yakunu shahru kal jumu'a, wata ɗaya ya zama kamar mako ɗaya. Wa takunu al-jumu'atu kal yawm, sati ɗaya ya zama kamar yini ɗaya. Wa yakunu al-yawm kas-sa'a, yini ɗaya ya zama kamar awa ɗaya. Wa takunu sa'atu ka ihtiraqi as-safa wa sa'fa as-sa'fa, awa ɗaya ya zanto kamar ɗan lokacin da zaka cinnawa wani ganye na bishiya ya ƙone. To malamai suka ce wajen fassara wannan, me ake nufi da zamani zai kusanta? Shin awa 12 da muke da ita a yini, ko 24 hours da muke da shi tsakanin dare da yini na yanzu, na da ya fi tsawo shi manzo Allah ke nufi? Waɗansu malamai suka ce haka ake nufi. In kiyama ta zo za a ga haka, za a ga awannin da ake da su na da sun fi tsawo sama da na yanzu, lokaci zai riƙa gudu. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abinda ake nufi samar da hanyoyin sadarwa wanda suke taƙaice wa mutane rayuwa. Da iyayenmu idan za su tafi aikin hajji da kakanninmu, lokacin babu jirgin sama, a ƙasa suke tafiya, sai a shekara a hanya, a shekara 2 a hanya. A yanzu ko da ka tashi daga Abuja ka sauka a Jidda cikin awa 4 ko abin da bai kai awa 4 ba a wadansu jiragen. Kaga zamani ya kusanta. A da za ka aika wasiƙa ta hanyar gidan waya, ta yi wata bata je ba tsakanin Port Harcourt zuwa Kano, ko ta yi sati 2 bata je ko kwana 3. Amma a yanzu yanzu nan ka isar da sako ta hanyar email address na mutum a through internet, dan da nan mutum ya karɓi saƙon a ƙarshen duniya daga gabas, kai kana ƙarshen duniya daga yamma, ya baka ansa. Shi yana daga can, kai kana daga can, duk kuna communicating da juna, ga waya, ga sauran hanyoyin isar da sako na zamani. To su ake nufi takaituwar lokaci. Haka waɗansu malamai suka fassara hadisin. Waɗansu malamai suka ce a albarkar lokaci ce za a shirya. Aikin da kake iya yi da cikin awa 1, a yanzu ka awa 3 baka yi shi ba. Duk wanda ya rayu cikin ku a shekarar 1971 zuwa har 80, har 85, kuma yanzu kwatanta daga shekarar 1990 zuwa yau 2007, sai ga bambanci, kamar an samu bambancin awanni. Waɗancan lokutan sai ka yi abubuwa masu yawa a yini, amma a yanzu baka iya su. Ka waye gari da abu uku shi kake son ka tabbatar, amma sai ka je ofis ɗinka sai ka tarda ababai guda biyar wanda baka waye gari da su ba, kuma kowanne wajibi ne, yana buƙatar ka yi shi a yau. Lokaci ya yi wa kowa karanci. To wannan shi ake nufi. In wannan ta faru, alama ce daga cikin alamomin tashin.